Menene So kashi na 16. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Menene So kashi na 15 mun tsaya ne a inda Labaran ya je gurin Usmani mai ɗauri don ɗauko shi su zo a ɗaura Auwal. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Ya ce, amma Labaran, ka san dai bani zuwa gidan mai rauni balle na nesa. Kawo mini shi ake saboda in san abin da zan yi aiki da shi. Don Allah ka yi haƙuri. Mu je, don an kai shi asibiti saboda wasu ciwukan. Kaga ba zai yiwu mu kawo shi ba, ni zan dawo da kai mu je. Ai ba dawowar ba. Ya yi shiru na ɗan lokaci, amma shi kenan, zo mu je, bari mu ɗauko wasu kayan. Suka isa ɗakin Auwal da ke shaƙe da allurar bacci. Tuni Usmani ya fidda Imani kamar yadda ya saba. Ya shiga rigarsa ta Fulani. Duk nisan baccin da Auwal ya yi sai da ya tashi a firgice yayin da aka soma aikin karayar. Sai dai ya yi namijin ƙoƙari don ba a yi wahalar riƙe shi ba har aka kammala gyaran. A yayin da ciwo ya soma addabarsa ne ya riƙe hannun Labaran da ƙarfi, idanunsa duk sun juye, gumi ya jiƙe shi, ya zura masa idanu. Baka nemo min labarin Nana ba Labaran? Ko ta mutun ne dai? Ya girgiza shi, za ni yanzu, kada ka samu damuwa. Zai zo mana da sauƙi cikin yardar Allah. A wannan lokacin ne Auwal ya soma surutai na yawan bacci da ciwo. Usmani ya daɗe a tsaye kan Auwal suna duban ikon Allah. Har sai da ciwon ya soma lafawa har yana gyangyaɗi sannan suka fice. Labaran ya dawo daga kai Usmani da misalin 11, ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun da aka tanada domin irinsu a filin shakatawar asibitin. Yanzu hankalinsa ya dawo jikinsa. Me zai yi akan lamarin Nana? Ya ɓillo da takardun Auwalu da ya karɓa a hannun 'yan sanda. Farkon diyari ɗin lambar gidan su Nana ne a rubuce. Ya yi sauri ya fidda salularsa ya soma juyawa. Malam Sani ne kishingiɗe yana buga Larabi a ɗakinsa. Bayan da ta yi kuka sau uku sannan ya ɗauka. Salamu alaikum, ya ce a maimakon hello. Labaran ya rusuna yana gaishe shi, akaramakallahu, ni ne Labaran, abokin Auwalu daga Lagos. Ya ce, au to, kuna lafiya? Ya amsa da ƙyar da kuma mamakin rashin jin muryar malamin tattare da damuwa. Kana son ku gana da Nana ne? Gaban Labaran ya faɗi cikin zaƙuwa ya ce, akaramakallahu. Ainan ya soma warware wa Malam Sani abin da ya samu Auwal, labarin da ya matuƙar kaɗa malamin. Inna lillahi. To shi yaya aka yi ya zaci tana cikin jirgin? Akaramakallahu, ai sun yi da shi za ta zo ne a yau. Suka yi shiru na wani lokaci, wato ya zaci tana jirgin ne a dalilin ta ce za ta taso yau. Haka ne wallahi, ya yi shiru kamar an shuka fura. Hakan ta kwance masa duk layoyin tuggun da Nana ta shirya. Ya yi ajiyar zuciya, shikenan, riƙe wayar ina zuwa. Nana na zaune a falo cike da takaici da faɗuwar gaba. Malam dai bai samu tafiya Abuja ba, in Allah ya kama ta Auwal ya bugo waya ya ɗauka, yaya za ta yi? Tana cikin haka sai ga malam ya shigo, ta natsu da fargaban kallon da yake yi mata. Nana, yaushe kuka yi da Auwal za ki koma? Gabanta ya faɗi, ta soma yunƙurin tashi da motsa-motsi ta soma in'ina. Yau muka yi da shi. Ya tsawaita gajeruwar maganar cikin faɗuwar gaba. Ya yi ajiyar zuciya. Na lura in ba a tayar da ke za ki zamo 'yar wuta a zuri'ata. Domin na yi iya ƙoƙarina na in raba ki da halayen rashin rabo. Ya sake sauke ajiyar zuciya da kaɗa kai. Shikenan, ki ɗauki waya ki ji abin da kika aikata. Ta tashi tana raɓe-raɓe sumi-sumi ta wuce. Cikin fushi ta ɗauki wayar da niyyar saukewa Auwal masifar ya tona mata asiri. Hello, ta ce a fusace. Labaran ya zaƙu. Hello, waye? Nana ce? Ta ce, au Labaran ne? Ni ce. Kai alhamdulillahi. Ta ce, habdalan me kake? Na kun tona min asiri? Ya kaɗa kai. Ni ban tona asirinki ba, ke kika tona asirin kanki. Ni dai zan yi miki wa'azi, Nana, ki daina juya Auwal domin kin iya ɗaukan alhaki mai nauyi. Ta katse shi. Cewa yayi ka zo ka yi min wa'azi? Ya ce sam, bara daina sanar da ke abin da kika jawo. Kin ji labarin jirgin Maiduguri da ya faɗi a yau? Gabanta ya faɗi, tuni ta gigice. Eh, me aka yi? Auwal ya zaci ina ciki? Ya sanyaya murya, ya zaci kina ciki. Ta katse shi cikin magana ƙarfi-ƙarfi. Me ya same shi? To Nana, ya fito ya ɗau mota a gigice wai za shi filin jirgin. Shi ne ya yi hatsari, gashi nan kwance asibiti rai a hannun Allah. Ya yi me? Wayyo Allah na! Ta saki wayar a yayin da Labaran ke faman kiran sunanta.
Tuni jama'an gidan suka ɓarko cikin falon suna tambayar lafiya. Nana dai sai kuka take, ta kasa ba da amsa. Malam ya shigo yana cewa, ku bar ta ta yi kukanta na munafurci, tunda haƙanta ta cimma ruwa za ta kashe ɗan mutane. Ya jiyo ga Hajiya Asabe da Abu, kuna dai jin irin yadda nake fama da wannan yarinyar akan zamanta da mijin aurenta. Wai dan Allah ya jarabe shi da santa, shine take zaton zan yi tafiya yau ko gobe ta samu ta yi masa rashin kunya. Shine da ya yi mata maganar cewa lokacin komawarta ya yi, sai ta sa ƙannenta suka ce mishi ta taso. To yanzu yana can kwance asibiti, ya yi hatsari, wai ya ji jirgin Maiduguri ya faɗi, yana zaton tana ciki. Nan take Malam Abdul ya sa baki, la dama baba da ya sake bugowa na ce masa ta taso, na ji ya yi wani ƙara, sannan ya wayar ta tsinke. Malam Sani ya kai masa duka har sai da ya wuntsila. Mutumin banza, dama kai ne mai taya ta sharri ko? Nana dai kamar bata san abin da ake ba, sai ƙara take. Sai da ya dawo gare ta da cewa, to ke ki sani, yau idan Auwal ya mutu babu mai yafe miki wannan tilin zunubin da kika ɗauko. Ya juya ya fita. A yayin da su Abu ke kaɗa kai na jimami suna bayyana wa Nana rashin kyautawarta. Inda kowa ya watse aka barta ba tare da ta daina kuka ba. Nana ta dubi faɗin falon ta yi jina-jina, baƙin ciki da dana sani sun gallabe ta a sa'i ɗaya. Me yasa ta ɗauki wannan matakin tun farko? Lallai fa ina biye wa son zuciya, wanda shine abu na farko da ke hallaka mutum. Yau ji a halin da na sa masoyina. Tun farko ya dace a ce ina son Auwal, ina kula da shi in har zan so mai sona. Auwal na matuƙar sona kuma yana amfani da son wurin kula da ni. A wani hali Auwal yake a domina? Ta tashi firge-firge a rikice ta nufi ɗakin babanta. Ya dube ta har yanzu yana fusace. Ta durƙusa, "Baba, don Allah ina so a kai ni airport, za ni Lagos." Ya dube ta, "Ke ji nan, kada ki kawo min hauka. Baki tafi da arziki ba, za ki tafi da tsiya? Ko dare bai yi ba, a yau da hanya babu kyau jirgi ya faɗi, me zai sa wani jirgi tashi zuwa Lagos daga nan? Ba na son hauka, ki je ki kwanta, zuwa gobe kya tafi." Ta kasa amsawa. Labaran farin ciki ya rusa shi, ya rasa wanda zai tsegunta mawa Nana na da rai. Ga Auwal na ta sharar bacci, shine kuma wanda in ya ji maganar za ta yi masa amfani. Ya so ya buga wa Nana waya ya shaida mata yanayin lafiyar Auwal, sai dai ya noƙe don ya ja mata rai sakamakon haushin abin da ta yi da yake ji. Tun a wannan dare abokan Auwal suka soma tururuwan asibiti. Labaran ya buga wa Gali waya ya shaida masa abin da ya samu abokinsu, ya kuma buƙaci da ya sanar da 'yan uwa a birnin Kebbi. Kowa ya yi bacci, gida ya yi shiru. Nana ce kawai ke shuka abinta tana girbewa. Ta kasa kwanciya a ɗakinta, ta fito falo tana yawo. Da misalin ƙarfe 1:30 ta soma komawa fagen tunanin irin zaman da suka yi da Auwal. Ta tsuma a duk sa'in da ta tuna irin abin da ta yi wa mijin nata. Shin me yasa ta ƙi Auwal? Shi ne binciken da take yi wa zuciyarta yayin da ya zo daidai da wata rayuwar zamansu da take tunawa. Auwal na zaune a kujera yana rubutu, Nana ta fito da abinci ta ɗora a kan teburin abinci. Ta soma kame-kame na haushi yayin da Auwal ya zo ya zauna kusa da ita ya riƙe hannunta da ke riƙe da cokali. "Ina nawa abincin, Nana?" Ta dube shi, "Abinci na kawai na yi, kai ma ka yi naka." Ya yi dariya, "Yanzu Nana, ɗa'a ce a ce abinci ma ba ni da kwano a tukunyar matata?" Ta tura masa nata abincin, "Ba ɗa'a ba ce, don haka ga nawa ka cinye." Ta ƙwace hannunta ta yi tagumi tana dubansa. Ya gyara abincin, ya cika cokali ɗaya da wainar ƙwan. Har zai kai baki sai ya dube ta yana dariya. "Ko dai, ci wannan, ba zan iya ci in baki ci ba." Ya kawo bakinta ta kauce, "Auwal, bana so." Ya turo mata kwanon. "Ci abinki, kada na ɓata miki rai." Ta dube shi, "Ni fa bana ci na ce." Suka yi shiru na wani lokaci, ya miƙa hannu ta ƙarƙashin teburin ya kama hannunta da ta dafa gwiwa da shi. Ya ritsa a nasa, "Nana?" Ya kira ta da taushin murya, shi ma ya san ba za ta amsa ba. "Ko na ɓata miki rai ne? Don Allah ki yafe mini, ki ci abincinki. In na je ofis na ci." Ta harzuƙo. "To yanzu zaka ce na hana ka abinci ko?" Ya janye hannun zuwa cinyarsa, "Sam ba zan ce ba, wai ina zaton in na yi haka ne hankalinki zai kwanta, ko da yake ni ta ko'ina na biyo sai na yi laifi." Ya yi shiru na ɗan wani waƙati. "Ko da yake ba laifi nake ba, so na ne ba a yi ko?"
Ta tashi a fusace za ta bar wajen, ya ƙara riƙe hannunta cikin yanayin tausayi. Baki bani amsa ba Nana, me yasa ba kya sona? Ta juyo da fushi, bana son ka don bana ƙaunar ka. Haka zaki gaya min Nana, babu kunya, ba kya ƙaunata? Jikinta ya yi sanyi, hakan ya sa suka yi shiru, ya miƙe tsaye inda ya fuskance ta. Amma in kina da tunani fa, ko ba kya ƙaunata za ki so ni don tsagwaron son ki da nake, kuma ki ji tausayina. Ƙaddara ce ta Allah ya jarabe ni, kuma ina sa ido a wajensa shi zai yaye mini. Ya ƙura mata idanu cikin gigitar ƙauna yayin da take fama da sanyin jiki na maganar da ya faɗa. Ya riƙe kafaɗunta, Nana, ko ba ki gane halin da nake ciki ne? Ina son ki. Daure ki nuna mini ƙauna mana. Ya rungume ta, ya manna ta akan jikinsa yana wani irin jan numfashi. Ina son ki Nana. Har yanzu ban gane dalilin da yasa ba kya ƙaunata ba Nana. Me yasa ba kya ƙaunata? Ki so ni mana ko don tausayi. Me na yi miki ne Nana? Ta riƙe kai ta fashe da kuka. Wallahi ina son ka mijina. Zan so ma ƙaunar ka. Da na sani ta yi ta yi har ya kai ba ta son tuna rayuwar da suka yi da Auwal don bugun zuciya. Amma ina, sai tunani ya ce gafara bani waje, ai tuni ta soma tuna irin tsiwar da take yi wa mijinta. Allah sarki, abin da Auwal ya sha wuya a kai ba dare ba rana, amma a dare ɗaya an samu fiye da shi, wato so, ƙauna, burgewa da sha'awa. Ƙwaƙwalwarta ta soma buɗewa yayin da Auwal ya yi kane-kane a zuciyarta. Ta rasa inda za ta sa ƙaunarsa. Yanzu ne bautar da ya yi mata take da amfani wajen tsone mata ido da sa ta da na sani, har ma da tausayinsa. Ta soma kuka wiwi a cikin wannan dare. Komai na jikinta ya yi tsit da sauri-sauri a yayin da gabanta ya faɗi. Zuciyarta ta tsiri bugu da sauri da sauri a yayin da wani tunani na maganar Auwal da ke ishara da wannan rana ta yau ya iso mata. Wannan tunani shine na washe garin zuwan mahaifiyar Auwal. Bai nuna damuwa a kai ba, har ta kai da ƙeƙashe ƙasa akan cewa ba za ta yi musu abinci ba don ita ba baiwa ba ce. Auwal ya natsu yana faɗin, Nana, ki dinga taka tsantsan da duniya. In mu ne yau ba mu ne gobe ba. Sanin kanki ne samun miji mai biye miki da shagwaɓa ki kai har ma da ƙaunar ki kamata zai yi wuya. Da abun baƙin ciki da na farin ciki in kika yi mini duk sai na maida shi na farin cikin. Wai ni dai ina ƙoƙarin ɓoye miki fushina. In ba rabuwa akwai mutuwa Nana. Wata rana in ba ni za ki yi da na sani. Ya ce wai shin mai jawabin nan ya so fahimtar da ita shine cewa Auwal ya mutu, sun rabu kenan. Yanzu yau ce ranar da na sani tunda ba Auwal. Ƙarfe 3:30 na wannan dare, Malam Sani ya fito yana jan carbi yana zagaye gidan kamar yadda ya saba. Ya tsaya a falon da ya ga Nana zaune a falon. Ke, me kike a falo cikin tsohon daren nan? Ya tambaye ta cikin shan kunu. Kuka ya daɗa cin ƙarfinta. Bana komai baba. Ya tsaya yana yi mata duban tausayi. Kada ki damu, ki daina kuka, ki yi tawakkali ga Allah. Zai ba wa mijinki lafiya don girman manzansa sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ki je ki yi alwala, ki yi nafilfili, ki yi salati ga Annabi tare da istighfari. Allah zai dube ki ya dube shi. Gobe da safe zan yi magana akan tafiyar ki, kin ji? Ta tashi tana kuka. To baba, na gode. Ƙarfe 8 Nana na baccinta na mafarkin Auwal. Malam Sani ya turo aka taso ta, ta zo ta same shi a falo yana tsaye ta durƙusa. Ki je ki shirya, yau babu jirgin da zai tashi zuwa Lagos. Don haka ki shirya ku tafi a mota. Gana zai kai ki a motata, in ya so ni na tafi Abujan a sama. Ta ce to, ta tashi cikin hanzari. A lokacin da ta fito wanka, tuni ta gama haɗa kayanta kaf a zungureren akwatinta. Don haka sai ta soma shiri, ta ɗaura zanin koriyar atamfa mai inabi, 'yar Holland. Ta ɗauko gyalen disco ta yafa. Ta shigo falon babanta ta durƙusa. Baba, na shirya. Ya ce to sai ku tafi, ki kwantar da hankalinki, Allah zai ba shi lafiya. Ni ma ina tafa jibi, sai dai ki nema ma Gana masauki. Da na zo za mu taho tare domin ni daga Abuja zan wuce. Ki gaishe shi, ki ce muna yi masa addu'a, Allah ya sawaƙe, sai mun zo. Mu yi fatiha da salatul fati. Suka ɗaga hannu aka yi addu'a suka shafa, sannan ya ce akwai kuɗi tare da ke? Ta ce eh. Daga nan suka tashi. Rakiyar kowa ga Nana ta tsaya a ƙofar gidan don ganin Malam Sani a wajen, wanda sai da ya ga tashin suna nan. Auwal dai haka ya riƙa bacci irin na ciwo yana surutai a tsayin wannan dare, don haka Labaran bai samu damar sakewa a bacci ba. Sai dai duk da haka Auwal ya kasa farkawa daga baccin.
A sakamakon ƙara masa allurar da ake. Da wayewar garin, abokanan aikin Auwal da na anguwa suka riƙa ɓarkowa zuwa ɗakin jinyar suna miƙa jajensu ga Labaran. Da yake ranar ba ta aiki ba ce, wajen hutawar asibitin ya zame ma wasu na jiki dandalin jimami. Matar Labaran da kanta ta kawo musu abinci, sannan sakatariyar Auwal wacce ta ɗauki jigilar sayo kayan ciye-ciye da snacks. Kafin ka ce mai, firijin ya cika da duk abin da suka san Auwal na amfani da shi, musamman Swan Water. Sai dai har yanzu ba a soma samun baƙin nesa ba, musamman Nana, wacce ta fi tsaya musu a rai. Sai dai Labaran ya fi son sai Auwal ya farka kafin ya buga waya zuwa can. Ya farka da daɗewa, amma mutuwar jiki ta hana shi kataɓus. Sai da Labaran ya iso gare shi sannan ya riƙe hannunsa. Labaran, yanzu ba za ka je ka samo min labarin Nana ba? Ya jijjiga shi, ka kwantar da hankalinka, albishirinka. Nana bata taso a jiya ba, don haka tana nan da ranta. Auwal ya yunƙuro ya riƙe Labaran da ƙarfi. Ina take? Tana da rai? Ya maida shi makwancinsa, har mun yi magana da ita. Ya rufe ido. Kira mini ita mu gaisa. Labaran ya matsa lambobin gidan su Nana aka ɗauka, inda suke shaida masa cewa ta taso a mota kuma Malam Sani ya tafi Abuja. Ya kife yayin da Auwal ke cewa, wai me, ba ta nan? Ya ce wai ta taso yau, sai mu jira ta. Auwal ya soma kaɗa kai, Labaran, ba ka son faɗa min halin da Nana ke ciki ne? Ya lumshe idanu, Labaran ya ce, ka kwantar da hankalinka, zuwa yamma ai za ta iso da yardar Allah. Ya dace a ce Nana ta yi bacci a mota don irin wannan zaman, amma a dole ta zura wa hanyar idanu. Ita da bata son ana tafiyar wasa da rai, amma tana gani Gana ya buɗe motar a 180 yana overtaking yadda ya so. Da suka iso Kaduna, ya so su tsaya su yi karin kumallo, amma da ta sakar masa bambami sai suka wuce. Gana ya tiƙe a Ibadan yayin da ya yi fakin cikin ajiyar zuciya. To Hajiya, ki yi mana afuwa mu ci abinci. Ba ni iya tafiya da yunwa. Nan da minti 40 in na tashi za mu je Lagos. Ta dubi agogo, ƙarfe 9. Abba, sai dai ka siyo ka sa a mota mu tafi. Ya ce ba komai. Za a siyo miki ne ke? Ta kaɗa kai, ba zan ci komai ba. Ya rusuno. Da ki yi haƙuri ki ci wani abu, kin san tafiyar mota. Allah zai ba shi lafiya. Ta juya hannu, ka je dai ka ci naka. Hankalin Nana ya kwanta yayin da ta soma jin sanyi da raɓa irin na Lagos na ratsa gilashin motarsu. Don haka ta samu ta tsotsi Ribena ta kwali, ta ci nama tsoka biyu. Tun da suka ƙetare Bega sai ta zamo mai nuna hanya har suka iso unguwar. Ƙarfe 10:30 suka kawo har gaban asibitin da take zaton mijinta ba zai wuce ba, wato German Friendship. Likitan mai al'adun Turawa amma mutumin Ondo ya tari Nana a waje. Ah madam, sai yanzu kika iso? Suka ɓarke da Turanci inda take cewa ai daga Maiduguri nake, mijina ne a wurinka. Yayi dariya, Auwalu yana ciki, ki yi sauri ki je ki gan shi. Hala ya warke in ya ganki, ya ishe mu da tsuma wai shi matarsa. Yayi dariya ya wuce. Nana ta dubi Abba, Gana, bari na soma shiga ko? Labaran da Gali suka dubi ƙofar gilashin da Nana ta buɗe na wannan filin shaƙatawa. Ah, barka da zuwa, lallai kun yi sauri. Nana a gigice sai da ta Gali sannan ta tsaya. Au, kawu ka zo? Ya galla mata harara. Tafi can, wane ne na iso? Me na wannan shashancin? Ki yi mini barka da zuwa, mutuniyar banza maras imani. Kashe mana aboki zaki yi dan yana son ki? Kina kuwa son duniyarki da lahirarki su yi kyau? To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin.